Wannan maganganu da ake yi, kamar da ya ce ko Fir'auna zai zo, kai ka san cewa an gaci, wato abin da muke kira wani hushi a kai. Kayi nan an ce ba daidai ba, kayi nan an ce wannan magana ba daidai take ba. Amma shi ɗan adam ne. Dan me mu ƙasar mu Hausa yanzu ba mu da aka san mu da forgive, wato yafe al'amari, ba mu da shi. Ka san ƙasar Hausa na da wuyan mulki, musamman Katsina. Duk abin da za ka yi, idan kai gabas za a ce da yamma kai, idan kai yamma sai a ce ai da gabas kai, ko a ce ko arewa kai ko kudu. To dama haka muka saba. Amma abin tambaya, a cikin ayyukan da ake so gwamna na raya ƙasa, sai ka dibe shi, ka ɗaga shi, ka sa shi a sikeli tsakaninka da Allah, ya ci kashi 40 ko 50 ko 70 ko 90. Ba maganar da ya ba ita kawai ce abin kamawa. Wannan maganganu da ake yi, kamar da ya ce ko Fir'auna zai zo, kai ka san cewa an gaci, wato abin da muke kira wani hushi a kai. Kayi nan an ce ba daidai ba, kayi nan an ce wannan magana ba daidai take ba. Amma shi ɗan adam ne. Dan me mu ƙasar mu Hausa yanzu ba mu da aka san mu da forgive, wato yafe al'amari, ba mu da shi. Kullum so muke mu ga ina shugaba kawai yayi laifi mu assasa shi. An zo an yi exercise na ɗaukan ma'aikata, teachers ne. 90% na wannan abin kan cancanta aka yi shi. Domin mafi akasarin manya, including me, muna da yaran mu suna nan zaune ba su samu wannan abu ba. To idan da allocation ne, ai za a ce kawo. Ba a kawo ba. Ya yi shi, ya ba za ka gode mashi ba akan wannan? Ka gane ko? Ya zo ya ce ma ma'aikata duk wanda ya samu first class ya ba shi automatic aiki. Ina inda ɗan talaka ke samun aiki? Gaya mun, ba offer ba ka saya. Tun daga shigowar administration na wannan tafiya ba a ƙara samun aiki ba. Tun daga wancan shugaban ƙasar ya wuce ba a taɓa samun aiki ba. Talaka bai samun shi, sai saye ne kai kuma baka da kuɗin. Sai aka kawo wani gwamna wanda zai iya ɗaukar mutum 2,000 ba bisa ga an ba da ko kwabo ba, ko ya ba da allocation ga 'yan jam'iyyar su su saida. To kuma ba za ka gode ba, sai dai maganar da ya ita ce abin sharri, abin a zo a yi ta magana a kanta.
Amma magana ce wasu ke cewa tana da zafi.
Tana da zafi musamman ga shugaba. An ce maka ba daidai ba ne ba. To amma ya baka kallon alheri ka yahe sharri? Ya kamata ka kalli alherin da ya yi, sai ya sa ka yahe wancan abin da ka ga ni ba daidai ba.
Kamar da me da me yayi wanda zai sa a yafe ire-iren
A tahiyar da ya to ga abu na nuna maka, musamman kaɗai ɗaukan ma'aikatan nan da aka ɗauke su bisa ga cancanta da ƙa'ida. Bai ishe ka ka gode mashi ba? Duk a lokaci ɗaya ne da maganar da wannan. Da cewa ya ba da automatic offer ga wanda ya samu first class daga wannan jami'ar tamu, dan kuma Katsina. Bai isa ka kalle shi ba? Eh? Kuma babu ayyukan alherin da yake shimfiɗawa wanda bai isa ka duba su ba? Ko kuma magana ce aka yi ta gwamna. Gwamna abin da aka ɗauka yana da rassa, kuma ba shi kaɗai ne jihar Katsina ba. Ko? Maimakon ma mutane su mai da hankali akan abin da ya kamata su mai da hankali, sai suka dawo ba shi suke kallo ba.
Kamar me?
Misali, in ka tashi ka ce, ai ba a san duk wanda ya magana Tinubu ka kai zagi. To wa kake so kai Bahaushe? Jam'iyyun nan gabaki ɗaya ka zo kana, to jam'iyyun nan gabaki ɗaya su tsaida ɗan takara ma ya gagare su.
A'a, duk da jam'iyyar ADC da jam'iyyar NDC da jam'iyyar
Waye ɗan takarar gwamnan ADC? Faɗi mani, in kai kuskure su yi ƙararka.
Akwai waɗanda sun fito kuma.
A'a, waye aka ɗauka yanzu?
Amma dai ai kai da kake zaune da jihar Katsina, kai ma ka san akwai waɗanda sun
A'a, kai na tambaya, da suka fito waye? Gobe a ce wane ne, jibi a ce wane ne, gata a ce wane ne.
Opposition gaba ɗaya a Najeriya kowa so yake. Yau masu neman takarar gwamna 'yan Katsina suke so, ya ba za su haɗu ba su ɗau mutum ɗaya tun farko? Wane zo kai takara a jam'iyyar da komin ragwantarta. Idan waɗancan an ɓata ta, suna Tinubu ya ɓata ta, ya ɓata PRP? Ai akwai sauran jam'iyyun da bai ɓata ɗin ba, ba su ɓatu ba. Me yasa ba su haɗu ba akan aƙida ɗaya ta cewa a'a, Raɗɗa ba daidai ba ko kuma APC ba ta daidai ba, bari mu canza ta? Kowa don ya samu ne yake yi. Shi ke son gwamna ko shi ke son sanata ko shi ke son shugaban ƙasa. Har yanzu ba su daidaita akan abu ɗaya ba.
Amma mafi yawanci su suna magana kishi da son talaka da kuma yanayin da suke ganin ƙasa na ciki ne yasa suke.
Kishi kamar yaya? Kishi da son talaka, ka daina muna irin wannan magana da kai. A cikin su wane ne baka sani ba, waye ban sani ba? A cikin su waye bai hau madafan ikon ba a baya? Babu kishin talakan ne? Babu kishin arewan ne? Aka ratso muna da shugaban ƙasa shekara 8, me aka nuna ma arewa kishinta? Sai yanzu wancan kun zo kun ce Muslim Muslim, an ja ku kun tafi, kuma kun dawo yanzu kuna cewa ai bai san arewa. Kun rasa abin da za ku ce, kun dawo kun ce ai bai Tinubu bai san arewa, Tinubu bai san yan arewa, Tinubu ya ƙi abin nan. Eh, to me ko ina kuka nufa? Kullum sai kun nemi abin da za ku kawo ku lalata, ku yi wasa da ƙwaƙwalwar talakan arewa.
Inda suna ganin akwai abubuwa da yake yi a ɗayan yankin na Najeriya kila baya yi.
Naku da ya hau, wani irin ayyuka ya yi wanda ya saba ma wancan? Naku yadda ya hau, me yasa bai yi ba? Ina ta shan kawo misalai, 'yan arewa sun ƙi su gane. Idan ka diba tsarin da su Obasanjo suka yi da suka hau mulki, babu abin da suka yi sai na kyautata da gina ƙasarsu, kuma cikin Najeriya, kuma ta hikima. Obasanjo sai da ya kashe soja arewa, sai da ya lalata ɗan arewa a soja. Ya zo ya kawo policy wanda ya nuna duk wanda ya taɓa ADC ko aka ba shi political appointment a ƙarƙashin Babangida da ƙarƙashin Abdulsalam Abubakar da ƙarƙashin wane ne wane ne, sai da ya musu ritaya, kuma duk 'yan arewa ne. Ya yi musu ritaya. Ba zan manta ba, TY Ɗanjuma, Allah mai albarka. Ba irin zagin da Hausa ba su mai, amma TY Ɗanjuma a lokacin ina SA na Senate leader, shi ya fara zuwa ofishin Senate leader ya nuna mashi haɗarin Obasanjo, yana kuma ministan tsaro. Ya nuna masa, ya ce to akwai matsala akan wannan dokar da yake so ku yi a sa mata hannu wadda ta shafi sojojin Najeriya, ce 'yan arewa za a jimawa. 'Yan arewa na ina? Suwa suke kai ma? Akwai ministan da na sani wanda ya zo ya ba da leakage na wani abin da Jonathan zai mana a arewa. Na tsallako magana ne don na kawo misalai. Wallahi tallahi, muna wani taro, wani babban malami ya kawo magana a Kano. Babban malami ne a Kano kuma ɗan boko ne. Da ya kai ya kawo takardar wan shekare, sai gashi Jonathan ya kira ministan nan ya miƙa mai takardun da ya ba mutumin nan, bakanan nan, babban mutum kuma. Ya ce mai ga abin da ka zo ka. Ya ce gaskiya ne na yi. Ya fa alerting ɗin manyanmu don su tashi, amma sai aka kai ma Jonathan takardai. Me Jonathan ya yi? Ba mu son faɗan sunaye in ba wani ya ƙaryata ba.
Kenan ina fahimce ka, su ma manyan arewa wato suna da rawar tasu da suka taka.
Su ne ummul kaba'isin kashe arewa. Ina ga maka da Obasanjo hau kaji daki daki, ya zo gun ma'aikata ya ce daga mai diploma, duk mai diploma ba zai wuce mataki na kaza ba a gwamnati. Don me? Da duk 'yan arewa ne suka shiga gwamnati da diploma har suka kai directors. Daga nan ya ce su yi ritaya, ba za ka zama permanent secretary ba, ba za ka kai director ba, ba za ka kai menene ba.
Ya wofintar da wannan. Da 'yan arewa suna ina? Sanda ya dinga kai masana'antu a garinsu Ogun da Legas da menene, mu kuma nan ba abin da muke su Atiku sai rigimar kai yaran shi a ma'aikatu masu kyau. Obasanjo na kallon su, ya mai da su shagirgirbau kawai. Ka gani, ya yi ta ɓanna, ya lalata mana civil service, ya lalata mana sojoji namu na arewa, ya lalata mana tattalin arzikinmu. Duk wani abin da ka sani masana'antarmu mai abin nan sai da aka ƙarasa ta a wajen privatization, kuma ya ce Atiku ne shugaban.
Yanzu Honorable, kana ganin kana ganin
A ina gaya maka, duk wani ma'aikata ta federal government da aka lalata ta, wasu ana zargin su Atiku ne ma suka sayi ta.
Yanzu wannan ya zama dalili da kake ganin cewa duk wani wanda ke neman shugabancin ƙasa, mutane mutumin arewa ko wani shugabanci haka, bai kai Tinubu cancanta ba kenan.
Ni ban ce maka in ma kana da shi ka fito da shi. Ni ina gaya maka ka yi mana sharri akan Tinubu ne, ni shi ne yake damuna. Ka zo da wata hikimar wanda ke yin Tinubu ka bar shi yayi. Kai kuma da kake iya tsayawa ko ka kawo naka, ka kawo mana a jera su dawakan a ga wanda ya yi wani. Amma ka zo ka ce wai ba a san arewa ne, kai da ka samu damar me kai ma arewa? Me kai?
Amma sai nake ganin kamar sun riƙe madafun iko can baya kuma sun yi bakin ƙoƙari.
To ka faɗi min abu uku da suka yi. Farko dai muna son a yashe teku ta yasu. Muna son magana wutar Mambila ta yiwu. Muna son a tada masaƙu na Kaduna, na Zamfara, na Kano. Ko a wanne aka yi mana?
Amma ai kila su masu neman a yanzu a wancan lokacin ba su da wuƙa da nama da za su iya wannan.
A lokacin nan to su ke da wuƙa da nama? An ce maka ɗayansu dai shi ne shugaban privatization, shi ya ɗauko El-Rufa'i daga yawon shi. Ko ya zo ya saka shi, ya ba su DG. Daga nan har Obasanjo ya san shi. Har daga nan ya koma maimakon mai taimakon Atikun ya koma mai yaƙar shi. Shi aka ba shi ne shugaban wannan abin ƙarƙashin sa yake. Duk naɗe-naɗe lokacin da Obasanjo ya hau first tenure nashi, ministoci ne menene duk wa ya ban mawa? Atiku Abubakar. Kuma kar ka manta a wannan jihar tamu ba mu yi sifika ba na ƙasa. Eh? Amma ɗauko sifikanmu na ƙasa da muka taɓa yi, ka ɗauko Bajamila da ya taɓa sifika na ƙasa. Ka ji ko? Ka ɗauko wannan ɗan Zariyan da yake sifika yanzu na ƙasa. Ka ɗauko memba na Bichi wanda bayan abin da ya a Bichi na hanyoyi na kasuwanni, duk ƙauyen da ke Bichi wanda ya isa a mai kasuwa ya mai kasuwar zamani. Akwai kwalta da na je na gani da kaina, wata gada, na mance ƙauyen, ban san za mu yi wannan hirar ba. Wallahi ko state government ta yi wannan hanyar, ta yi wannan kwaltar gadar doguwa, wallahi za ka sha mamaki, ɗan majalisa ya yi ta.
Amma ko wancan speaker da aka yi ɗan jihar Katsina, ina tunanin kila kana magana akan tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ne a lokacin.
Sosai mana, to wa nake maka magana?
Amma ai ya taka rawa sosai ba ma a arewa.
Abin da ake maka A arewa.
Akwai abubuwan da shi ya so ya yi a wancan
Bari ka ji abin da bari ka ji abin da Masari yayi. Bari ka ji abin da Masari yayi, har gobe ya isa a tada mai tuta. Mu ba mu suka mutum ba dalili. Masari kaga third term ta Obasanjo da Masari suka kashe shi kaɗai ya isa ka tallafa wa Masari. Don ba Obasanjo kawai ya taka ma burki ba, ya taka ma rushewar Najeriya burki. Saboda haka ya yi rawar gani, ko shakka babu Masari ya yi rawar gani. Kuma shi Masari ɗan siyasa ne. Amma ina so in nuna maka a lokacin da suke wannan mataki ya kamata a ce wasu abubuwa da yawa sun yi su, musamman wanda ya shahi constituency ɗin da ya fito. Yanzu kawo misali zan maka. Idan ka je Bichi, ina yawan kawo Bichi, saboda Bichi ko gwamna kake ka yi abin da wannan ɗan Bichin ya yi, wallahi tallahi ya isa a yaba maka.
Bare majalisa. Ya aka yi suka samu suka yi, suka amfani da majalisa suka yi, har speaker mun yi, ya ba za a yi wannan ba? Ya ba za a ce zone ɗin Funtuwa gaba ɗaya ba mu da sauran matsala ba? Fi sabilillahi. Ka ɗauka wannan in kai gwamna na kowa ne. Ko? Ba zai yiwu a ce ka raya yankinka ba, amma ɗan majalisa dama na wannan yankin ne. Ka gani ko? Har yanzu banda tahowar su Ibrahim Masarin nan a waccan hanya ta Kafur ta zuwa nan, da dalilinsa ake ta samun ana da har yanzu ba za ta, ko yanzu dai ina aka tsaya hanyoyin federal government na Katsina? Har yanzu abin ya ƙi ci gaba. Saboda me? Saboda ba mai tallafa ma gwamnan a matakin majalisar tarayya. Kowa ya zira ma gwamnan ido. Ko kuma abin da muke so mu gaya musu, in jirgi ya taho, idan kaftin ya sare babu mataimakin kaftin a wurin, ko to ina jirgi ya nufa? Zai nutse da mutane.
Kwanan nan na ga gwamnatin tarayya ta rarraba wasu makullan gidaje na gwamnatin, na wato wannan shiri ƙarƙashin shirin Renewal Hope, wanda ministan gidaje na gwamnatin tarayya ke jagorantar ministry ɗin. Na ga an raba wasu makullai ga wasu bayan Allah. Shin ire-iren wannan shirin ya kake kallon shi nan gaba kan abin da ya shafi gidaje?
Shi Muttaka Rabe, kai ka san idan da za a sami kowace jiha a samu irin su Muttaka Rabe a arewa, da wannan magana da ake cece kuce kan Jonathan da ka ji ba ta. Jonathan yake kowa Tinubu, da ka ji ba ta. Saboda mai ƙoƙari ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma yana taimaka ma siyasa. Kuma irin wannan alkhairan da ya na baya shi ne ya taimaka Allah ya bashi minista yanzu. Allah ba ka bin shi bashi sai in shi ya faɗa. Ka gane ko? Allah ba ka bin shi bashi sai in ka faɗa. So da ka dibi abin da Allah ya mai ya saka mashi ya mashi. So da ka ai daga cikin halayensa ne.
Amma wasu kuma na ganin cewa yana tallata Tinubu.
Wa to wa zai tallata? Kai ka bashi minista? Ko sai Tinubu ya bashi minista ya zo ya zagi Tinubu saboda shi Bahaushe ya isa. Ya mutum zai baka minista ba za ka zo ka tallata shi ba? Mu da muke tallata shi ma me ya bamu? Ko ma sun jaban da shi a ƙungiyar Tinubu. Ina yi ne yanzu, musamman yanzu ga Muttaka ya zo, amma a baya ina yi ne don gwamna na. Saboda ba za ka iya raba gwamna da Tinubu ba. In ka kada Tinubu, ka kada Raɗa, in ka kada Raɗa, ka kada Tinubu. Ko waɗanda suka zo suna wannan hikimomi, ai kallon su muke. Kun taho kuna cewa Raɗa ne ya kawo matsalar tsaro. Ko ba haka suke cewa ba? Kuma kun san wanda tsaron ke hannun shi, shine ubangidan ubangidanku. Tinubu ne ke da tsaro a hannun shi, ba Raɗa ba.
Amma ai an ce namba ɗaya a jiha.
To namba ɗaya a me? Yanzu maganan nan da muke da kai, idan Raɗa ya ce a kama ni, ya ce police commissioner a kama ni, in ya san abin da yake ba sai ya tambaye me yasa ba. He cannot order a kama mutum ba tare da, amma in IG ya ce a kamo Sani, bai isa ya tambayi IG dalili ba, shi commissioner. Command ne. Haka yanzu idan sojan nan na Katsina, wannan battalion ɗin, sai ya samu signal daga GOC ya ce a kamo Sani, ba zai tambaye shi don me ba. Amma idan gwamna ya ce mai a kamo Sani, sai ya koma ma GOC ya ce gwamna ya samu kaza. That is, ina maka magana bisa ga ƙa'ida. Amma wasu dangantaka tasu tana iya sa su yi aikin da gwamna ke so ba su yi referring to their highest authority ba.